أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 12 watan Zulqa'ada 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ya daidai a 10 a watan Mai 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah a gurguje muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Sheikhina Sheikh Abubakar Miskin radiyallahu anhu, ci gaba da muhadaran mu akan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kare janabinsa mai girma. Insha Allah ci gaba da wannan darasin mu da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka, dama ce ta kare janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga masu da'awar ilimi ko masu da'awar sani a addini, kuma za mu bayyana dalilai da suka sa ake samun ire-irensu a wannan zamanin. Domin kowa ya san masu ba da fatawa gaskiya ba tare da ilimi ba sun yawaita a wannan zamanin. Sun rufe duk ƙofofi da malamai ya kamata su shigo ta wa'innan ƙofofin. Wannan kuma yawan wa'innan mutanen, jahilcin mutane shi suka yawaita, shi ne abin da ya sa suka yawaita. Saboda yawancin mutane jahilai ne, yawancin mutane kuma ba ɗaliban ilimi ba ne, sai ya zamanto duk wanda ya bar gemu ya zama shehi, duk mai rawani ya zama fakihi, duk mai ihu ya zama wa'izi. To, inda ire-iren mutanen nan suka fitar da kansu a zamanin ilimi da zamanin amana, da an jefe su da duwatsu, an kuma daddake su da takalma. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Allah madaukakin sarki baya ɗaga ilimi kamar yadda yake ɗagan kamar yadda yake ɗaga sauran abubuwa. Yana ɗagan ilimi ne da ɗaukan malamai magabata, malaman amana, malaman ilimi, malaman gaskiya, malaman ikhlasi. Har ya zamanto ba za a samu malamai na gaskiya ba, sai mutane su je su bi jahilai, su ɗauke su malamai, su shugabantar da su, su kuma sanya su a gaba, su ɓatattu kuma su ɓatar da mutane. Hakan kuma a hadisin al'imam Muslim ya inganta, shi Abdullahi ibn Amr ibn al'as yake cewa inna fil bahri shayatin awsaqaha Sulaiman ibn Dawud alayhi assalam yushiku an takhruja fataqra'a 'ala an-nasi qur'anan. Don har akwai shaidanu da Annabi Suleiman ya ɗaure su a cikin ruwa, kuma a ƙarshen zamani za su fito su karanta wa mutane Alƙur'ani. To ba lalle ba ne duk mai karanta maka Ƙur'ani ko mai ce maka hadisi zai zamanto malami, zai zamanto kuma wanda yake da amana, zai zamanto kuma wanda ya cancanci a ɗauki ilimi a gurinsa. Shi yasa malaman ƙwarai magabata irin su al-Imam Malik suke cewa inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khuduna laqad adraktu 70 mimman yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda hadhihi al-asatin وما أخذت عنهم شيئا وإن أحدهم لو ائتمن إلى بيت مال lakana aminan illa annahum lam yakunu min ahli hadha ash-sha'n. Al-Imam Malik yake cewa wannan ilimi na addini addini ne da kansa, don haka ya kamata a dubi wanda za a ɗauki ilimin addini daga gurinsa. Shi yake cewa na tarar da malamai fiye da 70 a cikin wannan masallaci ta Madina, amma kowannensu kuma malami ne, yana da amana. Ban ɗauki ilimin addini daga gare su ba, kasancewarsu ba su kasance suna cikin ahalin ilimin ba. To ka ganin har hakan ya kasance a zamanin al-Imam Malik, to a wannan zamanin ya fi cancanta a binciki wanda za a ɗauki ilimi a gurinsa. Yanzu an samu wani dama ta ɓata garin mutane da suka shigo cikin ilimi, sun ɗauki malanta sana'a, sun mai da kansu shehunnai, su a karan kansu sun mai da kansu malamai, suke ba da fatawoyi da suka ga dama, ba su tsaya ma a ba da fatawoyin ba, har ma ya zamanto an samu mutane da suke ta'aliki, suke allaka akan ingantattun littattafai irin su Sahih Bukhari da irin su Sahih Imam Muslim, har ma ake ta wallafe-wallafe akan ire-iren hakan. Za ka samu hadisi ya inganta a cikin Bukhari, ya inganta a cikin Muslim, kuma a samu wani ɗan shishigi ya zo ya kuma inganta hadisin ko kuma ya raunana hadisin, a ce maka sahahahu Albani, sahahahu fulan. To me za a jara yi ɗaya? Ba a buƙaci wa'annan littattafan, ba su buƙaci a sake yi musu wani tashihi ba bayan ingancin da malaman musulunci na ƙwarai, malaman ilimi, malaman amana suka yi ittifaki akan ingancinsu. To a hakan kuma za ka samu masu da'awar tajdidi na tashihi za su malaman suka tsayar da al'amura na addini ba. Shin muna buƙatan mu samu masu inganta mana hadisan Bukhari bayan su Bukhari da Muslim? Hakan kuma yana nufi hadisan nan fa suna buƙatan a jara su. Hakan yana nufin hadisan nan fa ingantawa da suka yi ba ingantawa ta gaskiya ba ne. To wannan shi yasa ake samun tsabani, ake kuma samun jahilai suna shigo cikin al'amura na addini. Domin in ba ta wannan hanyar ba, ba za su samu rushe wa'ancan malaman ba, ba za su samu rushe fahimtar wa'ancan malaman ba. Domin duk fahimtanka, duk iliminka, duk amananka daga magabata ya kamata ka tsaya, domin daga wurinsu ake samu. A ja'iz su ne waɗanda ya kamata a dogara da su gurin ilimin addinin musulunci. Ganin hakan ne ma suka ga ba zai yiwu ba, sai a koma ga asalin. A koma ga asalin, wani irin asali kuma? Za ka ga ɗalibin ilimi, malaman ilimi sun fayyace masa al'amura na addini, aka gaya masa ga abin da ya dace ya yi, an bayyana masa halali, an bayyana masa harami, an bayyana masa makruhi, an bayyana masa mubahi, an bayyana masa ja'izi. A karan kansa in an ce masa ya je ya ɗauki wa'annan hukunce-hukuncen a cikin hadisai, ba zai samu ba. Amma duk da haka ya dage, sai wai shi ya koma asalin, daga asalin zai ɗauki addini. Gani yake fahimtansa daidai yake da fahimtar magabata, daidai yake, gani yake ya kai matsayin da magabatan suka kai har suka yi istinbatin wa'annan hukunce-hukunce a cikin hadisan ma'aiki da ayoyin Alƙur'ani. Ta nan ne suka samu daman kawar da, ko in ce raunar da littattafan fiqhu irin su Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, irin su Mukhtasar Ibn Hajib a madhhabar mu ta Malikiyya, irin su Mukhtasar al-Muzani ko Mukhtasar al-Buwaiti a madhhabar al-Imam Shafi'i, irin su Mukhtasar al-Khiraqi a madhhabar ta al-Imam Ahmad ibn Hanbali, irin su Mukhtasar Sarakhsi a madhhabar ta Abu Hanifa. Suka kawar da wa'annan littattafan gaba ɗaya, suka nuna su ma mazaje ne kamar wa'ancan, su ma mazaje ne. Suka dogara da fahimtansu tsabanin fahimtan wa'ancan magabatan.
In ba don rashin sani ba, ɗaya daga cikin littattafan nan ya tara ilmomin malaman duniya gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin littattafan nan, domin Mukhtasar Khalil ibn Ishaq kaɗai yake ɗauke da matsaloli 200,000. Wannan matsalolin bai ishi ɗalibin ilimi ya yi iktisari a kansu ba, in har addini yake nema, har ƙarshen rayuwarsa ya isa wannan littafin ya isa ya maida shi mujtahidi, wannan littafin ya isa ya maida shi malami da za a nuna shi a yatsa don kasancewarsa ya kaɗaita a fanninsa. Amma suka ce ba haka ba, su ma za su yi irin abin da su suka yi. Sun bar wayancan malaman, ba su iso inda kuma su malaman can suka iso ba. Muktasar na al-Imam al-Muzani. Shi al-Imam al-Muzani ɗin nan ya wallafa wannan muktasar a cikin shekaru 20. A cikin shekaru 20 ya wallafa wannan littafi. To kuma za ka samu ɗalibi da bai kai shekaru 20 ɗin ba, daga har ainihin daga haifuwansa zuwa ainihin lokacin ma bai kai shekaru 20 ɗin ba, yake ƙaryata wa'annan mutane da suka zubar da rayuwarsu kusan shekaru 20 suna wallafa littafi. To wannan littafin fa a duk lokacin da ya so ya wallafa shi sai ya yi azumin kwana 3, ya yi raku'o'i da dama kafin ya wallafa wannan littafi. Har ma Abu Zur'a, ƙarini na al-Imam al-Bukhari, da ya ga littafin ya khassasa ga duk wanda ya haddace wannan littafin dinari 1000 a zamaninsa. Har ma dinari 1000 ga duk wanda ya haddace wannan muktasar na al-Imam al-Muzani, saboda girman wannan littafi. Ya zamanto jarirai 'yan mata ma a cikin jakarsu za ka same su suna yawo da wannan littafin saboda son fiqhi. Shin aka ce maka zamanin babu hadisi ne? Suna ganin hadisi, amma sabida sun tarar da ilmomi da su ba za su iya su iso gurin ba a cikin wa'annan littattafan, saboda haka suka ɗauki wa'annan littattafan a matsayin zinari, suka riƙe shi riƙewa ta musamman. Hatta al-Imam al-Baihaqi yake cewa babu a cikin musulunci littafi mafi yawan albarka, mafi yawan amfani irin littafin al-Imam al-Muzani da ake kiransa Mukhtasar al-Muzani. Har ma yake cewa au ake cewa ya tara matsaloli 70,000 na fiqhi a cikin wannan littafin. Mas'ala 70,000 na fiqhi a cikin wannan littafin. Shi kan Mukhtasar na al-Imam Khalil ibn Ishaq, kamar yadda malamai suka yi ittifakin cewa ba a wallafa littafi a babin fiqhi irinsa ba, yana ɗauke da matsaloli 200,000 da suka shafi mazhabar Imam Malik. Amma kuma shi mai da'awar sani da yake kawar da mutane daga wa'annan littattafan, gani yake kamar babu amfanin a koyi wa'annan littattafan, so yake ya je ya ɗauki hukunce-hukunce kai tsaye daga ma'aiki ko kuma daga cikin nassosin Alƙur'ani. Wannan shine aƙidar da Khawarijawa suka dawo mana da shi cikin musulunci. Ai an san Khawarijawa. Khawarijawa wa'yansu mutane ne da suka fi kowa iya sallah, kowa iya azumi, kowa iya tilawa. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yakhruju fi akhir zamani qaumun hudasa'ul asnani sufaha'ul ahlami yaquluna min qawli khairil bariyati yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya fa aynama laqaytumuhum faqtuluhum fa inna fi qatlihim la ajran liman qatalahum yawm al-qiyamah. Wayannan khawarijawan in kaga yanayin sallan su zaka raina sallan kowa, in kaga yanayin azumin su zaka raina azumin kowa, in kaga yanayin ayyukan su na musulunci zaka raina ayyukan kowa saboda kyawun aikin su. Amma aka hana sallah a bayan su. Ya zai yi shari'i ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a bayan mutanen da sun fi kowa kyawun sallah? Ya za a yi a fahimci fikahin da yake ciki a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Yana hana mutane sallah a bayan mutanen da suka fi kowa iya karatu. Ka gani, to anan ya kamata a binciki duk wanda ya yi da'awar ilimi a cikin masu da'awa, don a san ya aƙidarsa yake. Shin yana aƙidan hawadis ne? Yana aƙidan khawarijawa ne? Yana aƙidan mujassimawa ne? Yana aƙidan nawasibawa ne? Yana aƙidan murji'awa ne? Yana aƙidan wa'idiyawa ne? Yana aƙidan dai ire-iren mutanen da malaman musulunci, malaman ahlus sunna wal jama'a suka ƙi tarayya da su a duk al'amuransu. To, wannan dalilin da ya sa malamai suka guje su, suka kuma nuna ba lalle lalle ba za a ɗauki addini a gurinsu ba, saboda ba da shaida a addini ya fi dacewa a yi bincike a kansa akan ba da shaida a cikin hakkoki ko kuma dukiyoyin mutane. Haka al'imamu Turmizi ya faɗa, domin labarin fasiki ba karɓaɓɓiya ba ce a musulunce, wanda ba adili ba, ba za a karɓi shaidarsa ba a musulunce. Allah maɗaukakin sarki yake ce mana a cikin nassin Alƙur'ani: in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Don har haka ne, to waye fasiki? Fasiki duk mai zagin musulmai fasiki ne, sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufur. To muka waye gari muka samu waɗansu mutane masu da'awar ilimi, masu da'awar musulunci, ba ma musulman ba suke zagi, har ma'aikin ake zagi. Ana shigo janabin ma'aiki, ana zagin iyayen ma'aiki, ana nuna wa mutane cewa ma'aikin ma mutum ne kamar kowa. Domin ni ban san abin da ya rage wa kansa na zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ce ma'aiki mutum ne kamar kowa. Domin ya gama yi wa ma'aiki duk irin zagi, ya gama yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk irin zagin da za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka duba maganan nan a hankalce ba shi da madogara, a ilmance ba shi da madogara, a ladabi ba shi da madogara. Ta kowane ɓangare maganan nan magana ce sakit, kuma ba za ta fito ba wannan kalimar sai daga Lakit ibn Makit, daga ɗan iska ɗan ɗan iska. In ba ɗan iska ba, babu wanda zai buɗe baki ya kalli ma'aiki ya ce masa shi mutum ne kamar shi. Ta ya mutum ne kamar ka Allah maɗaukakin sarki yake gudun yin abin da yake so? Ta ya mutum kamar ka Allah maɗaukakin sarki yake yin hukunci a yanayin yaddarsa? Ta ya mutum kamar ka kuma yana kwance Allah yana yake so a ciki? Ta ya mutum kamar ka ko a mafarki shaidani ba zai misalce shi ba? Ta ya mutum kamar ka ko kana sallah in ya kira ka za ka amsa mishi? Ta ya mutum kamar ka Allah ya hukunta sallah 50 ya ce wa Allah ya rage kuma ya rage? Ta ya mutum kamar ka binsa ya zamanto bin Allah? Mutum kamar ka mubaya'ansa ya zamanto mubaya'an Allah? Mutum kamar ka kuma ya zamanto cutar da shi cutar da Allah maɗaukakin sarki? Mutum kamar ka kafiran zamaninsa kasancewarsa yana cikinsu, Allah ya ƙi saukar musu azaba. Mutum kamar ka inda aka binne shi ya zamanto ya fi daraja akan al'arshi. Mutum kamar ka aka ba shi zabi tsakanin ya yi ceto da kuma ya sa rabin al'ummarsa cikin aljanna. Mutum kamar ka yana bacci zuciyarsa baya bacci. Mutum kamar ka yana tsaye yana kallon bayansa kamar yadda yake kallon gabansa. Mutum kamar ka ana ba shi nasara da faɗar da tsoro a cikin zukakin mutane da kuma iska da sauransu. Mutum kamar ka mutane da mala'iku da zamani da gurare gaba ɗaya za su samu daraja don darajarsa. Mutum kamar ka ganinsa a mafarki ma gaskiya ne. Mutum kamar ka duwatsu suna yi masa sallama in yana wucewa. Mutum kamar ka bishiyoyi suna ba da shaida akan risalarsa. Mutum kamar ka icen dabino don an rabu da shi zai yi kuka. Mutum kamar ka dabba, soyayyen dabba, tumaki, soyayyen tumaki, Ta bashi labarin cewa ga halin da nake ciki. Mutum kamar ka dabbobi suna guduwa zuwa gare shi don ya yanka su da hannunsa. Mutum kamar ka a yatsansa zai fito ruwa da mutane fiye da 100,000 za su iya sha. Mutum kamar ka in yayi wa sama ishara, Allah ya saukar da ruwa yadda yake so. Mutum kamar ka in ya sa hannunsa cikin kwano don ya ci abinci, abincin nan tasbihi yake don gode wa Allah. Mutum kamar ka kafin a haife shi da shekaru 600 ake ba da labarinsa har da sunansa. Mutum kamar ka kafin a haife shi sai da haske ya riga fitowa kafin fitowarsa. Mutum kamar ka, mutum kamar ka, mutum kamar ka, Annabi Ibrahim yana ba da labarinsa kafin zuwansa da shekara 4000. Mutum kamar ka Annabi Isa yake, Annabi Musa yake ba da labarinsa da siffofinsa kafin zuwansa da shekaru 3,000 zuwa 4,000. Mutum kamar ka rigansa na sawa ya zama magani ga mara lafiya. A duk lokacin da aka samu mara lafiya a wanke wannan rigan a shayar da shi ya samu waraka. Mutum kamar ka yawunsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka ruwan amfaninsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka takalminsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka gashinsa ya kiyaye ka daga azaban kabari. Mutum kamar ka baulinsa ana guduwa don a shashi saboda a samu sauƙi ko kuma saboda a samu waraka daga wani rashin lafiya. Mutum kamar ka kwanon da ya sha ruwa ana tabarruki da shi. Mutum kamar ka ya guminsa ana ɗaukawa don a samu tabarrukin wannan gumin. Mutum kamar ka yana zaune a ƙasa yana jin motsin alƙalamin kudura. Mutum kamar ka yana tafiya a ban ƙasa yana jin azabar da ake wa mamaci a cikin kabari. Mutum kamar ka yana zaune a ƙasa yana jin ƙofan da ake buɗewa a sama. Mutum kamar ka ana bashi zabi tsakanin shin yana so ya rayu ko yana so ya tafi. Mutum kamar ka yana zaune yana ba da labarin duk ɓoyayyun abubuwa. Mutum kamar ka sonsa imani, ƙinsa kafirci. Mutum kamar ka in ya so matarka ko tana gidanka ta saku. In ya so ya yi aure ba shaida, ba waliyi, ba sadaki. Kuma matansa in ya bar su ba idda, kuma shi kansa ba za a gaje shi ba. Mutum kamar ka matansa iyayen dukkan halittu. Mutum kamar ka har ma ake cewa ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa. Mutum kamar ka Annabi Ibrahim alaihi salam da kansa sai ya bukashe shi ranar gobe kiyama. Mutum kamar ka dukkan halittu ba za su tashi ba sai a matsayin a takunsa. Mutum kamar ka shine zai zamanto farkon wanda za a buɗe masa ƙasa ranar gobe kiyama ya fito. Mutum kamar ka shine farkon wanda za a buɗe masa ƙofan gidan aljanna ya shigo kafin kowa ya shigo. Mutum kamar ka za a ceci kafirin da yake so sabida shi. Mutum kamar ka ƙabilar da zai zo sai da aka zaba mushi. Mutum kamar ka Allah maɗaukakin sarki da kansa yake yi masa difa'i, yake wa iyalansa difa'i da ayoyi da dama. In ka karanta innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum. Mutum kamar ka in an tambaye shi mai ba da amsa shine Allah maɗaukakin sarki. Mutum kamar ka dabba mai zafin gaske in ya ji motsinsa zaka ga ya nutsu. Mutum kamar ka alfarmansa bayan intikalinsa nafsu irin alfarmansa a rayuwarsa. Mutum kamar ka yana da wasila, mutum kamar ka yana da fadila, mutum kamar ka yana da shafa'a, mutum kamar ka yana da maqamul mahmud, mutum kamar ka yana da liwa'ul hamd. Mutum kamar ka ɗaga murya a gabansa kafirci. Mutum kamar ka in ka yi masa magana yadda kake wa sauran mutane magana ka kafirta. Mutum kamar ka za a zaba masa nasabi. Mutum kamar ka za a zaba mishi kabila. Mutum kamar ka za a zabar mishi mutane iyalai. Mutum kamar ka za a zabo mishi gidan da zai zauna. Mutum kamar ka za a zabo mishi rayuwa a gurin da zai yi rayuwa. Mutum kamar ka za a zaba mishi sahabbai. Mutum kamar ka za a zaba mishi al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Mutum kamar ka za a zaba mishi addini. Mutum kamar ka za a zaba mishi littafi.
Mutum kamar ka za a zaba mishi ƴaƴa, mutum kamar ka, mutum kamar ka. To wannan maganan da wayannan mutane suke faɗawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gaskiya a rayuwa ta halittu gaba ɗaya ba a samu kalima mafi muni da mutum ya ce ma'aiki mutum ne kamar kowa. To don haka muna kan dai bayani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan hadisan da Ibn Taymiyyah ya raunana su a cikin Bukhari da Muslim. Haka kuma za mu sauko kan hadisan Hammad ibn Salama a cikin Muslim, hadisin da yake cewa inna abi wa abaka finnar, dan mu san matsayin mutanen nan, shin da gaske suka yadda da hadisin? Shin me yasa suka yadda da hadisin alhali kuma a sanadin kuma suka ki wani hadisi? Duk za mu yi bayani me matanin ya kunsa, me kuma sanadin ya kunsa, me kuma malamai suka faɗa, shin wani irin sharɗuka Ibn Taymiyyah ya bi gurin raunana wa'ancin hadisan da aka ki a raunana wannan hadisin tare da kasancewar wa'annan sharɗukan an same su a cikin wannan hadisin. Insha Allah duk bayanan nan za mu yi shi ɗaya bayan ɗaya, ƙarancin lokaci yasa za mu takaita a nan. Allah ya samu dace. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, na'am. A taƙaice wayannan bayanan sun nuna cewar ba yadda zai yi mutum ya nuna kansa ko a bashariya, saboda wayansu mutanen wai suna fassara ayoyi ne a cikin nasin Alkur'ani da ma'aiki yake cewa wa kafirai cewar ni mutum ne kamar su da sauransu. Wai suna cewa ai mu da ma'aiki duk mutum ne, amma dai shi Allah ya mishi wahayi ya bambanta shi ya yi.
Ai shi ma'aikin ne aka saukar wa wannan aya. Bayan an saukar mishi wannan ayan, shi ɗin da yake cewa su sahabban cewa inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum, ayyukum misli. Shin akwai wani bayani da yafi bayanin ma'aiki? Aka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, gashi ya bayyana mana, me yasa ba za mu bi bayaninsa ba? Sai mu ce a'a, lalle lalle sai fahimtar mu za mu bi. Shin ka duba cikin Qur'anin ne gaba ɗaya a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafirai ko kuma annabawa suke cewa kafirai, innama ana basharun mislukum, shin akwai musulmai tare da su? Babu. A duk lokacin da ka ji an cewa annabi kai mutum ne kamar mu, to masu faɗin hakan kafirai ne. A lokacin da annabawa suke faɗawa mutanensu cewa ai mu ma mutane ne kamar ku, to mutanen da ake gaya musu kafirai ne. Amma da aka zo gurin Abubakar da Umar da Usman da Ali, sahabban da suka san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki cewa yayi musu inni lastu mislakum. Babu wanda ya inkarin bashariyan ma'aiki. Daidaituwan bashariyanka da bashariyarsa shine abin da aka ki. Shi yasa kana jin su dan abin nan, dan yaudara suke cewa ai yan ɗarika suna ce ma'aiki ba mutum ba ne. A'a, ba cewa haka muka yi ba. Kai kanka ka san cewa muka yi ba mutum ne kamar kai ba, kuma haka ɗin ne ko kaki haka ɗin ne ko kasu haka ɗin ne. Amma duk wani zance da zaka je ka faɗa cewa mun ce ba mutum ba kaza kaza kaza, wannan ya rage naka, kuma kai ta shafa, kuma kai ka faɗa cewa muka yi ba mutum ne kamar kowa ba. A gani su abin da suka ki misliya ɗin ne suka ki, suka ɓuya kan bashariya ɗin, suka tsaya a nan suka ce ma'aiki ba mutum ne ba. A gani faɗan da ke tsakanin kenan. Su suka ɗauki bashariyan, suka yi nafiyin bashariyan, mu kuma ba bashariyan ba ne muka yi nafiyinta, mu misliyan ne muka yi nafiyinta. Tunda ma'aiki ya yi nafiyinsa, ya ce inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum, ayyukum misli, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. To ka gani a nan ne muka bambanta, su kuma suka tafi cewa sabida ƙarairayi, sabida makirci, sabida buhtani, suka ce a'a, bashariyan ne gaba ɗaya muka kawar da shi daga ma'aiki. Mu kuma muka ce a'a, bashariyan ne amma ba irin bashariyan taku ba. Su kuma dole sai sun maida shi irin bashariyar tasu. Mu kuma hakan ba za mu yadda ba har abada. Sai sun tabbatar mana dalilan da za mu ba su cewa za su iya su daidaita da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hakan, kafin mu yadda bashariyarsu da bashariyar ma'aiki duk ɗaya ne. Domin mun ga Abubakar yana gudu don ya samu gashin ma'aiki. Inda gashin ma'aiki irin gashinsa ne, mai amfanin kokuwa? Ba mu san amfanin kokuwan ba. Don haka bashariyan ma'aiki daban yake da bashariyan kowa. Allah ya samu dashi.
In dai akwai gaskiya gargaɗi da aka yi, Saboda duk wanda ya yarda da wancan ayoyin kenan zai haɗa kanshi da kafiran ne da aka ce musu su mutum ne.
To me ya raba su? Duk wanda dai ya ga bashariyan nan ya kwatanta kansa da ma'aiki, to me marabarsa da kafiran da aka ce musu mu ma mutane kamar ku? Shin kai kenan ma'aiki da ya ce wa Abu Jahal ni mutum ne kamar Abu Jahil, sai kai maka bi ma'aiki ka ce ai ma'aiki irin Abu Jahil ne? Za ka iya faɗa? To ba zai yiwu ba ai, ba zai yiwu ba. Harce ne na Larabci, ana amfani da shi ne gurin da'awa. A gurare da dama ma'aiki yana amfanin ire-iren harshen nan sabida ya kaddamar da abin da ya fi muhimmanci, sabida musuluncinsu ya fi muhimmanci. Kaga yanzu mu da wayannan mutane masu cewa ma'aiki mutum ne kamar kowa, bambanci tsakaninmu, mu so muke su zo yawa, su zo musulmai na gaskiya. Ka gani, sabida kada su tsaya a matsayin da wayancin kafiran suka tsaya. Ko kuma ka misali, Allah madaukakin sarki yake ce mana, wa qala alladhina kafaru wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Kafin ayan nan akwai ayan da ke kafin sa, qalat rusuluhum afillahi shak fatir as-samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuwakhkhirakum ila ajalin musamma. Sai suka ce mai qalu suwaye? Qalat rusuluhum afillahi shak fatir as-samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuwakhkhirakum ila ajalin musamma. Qalu, suka faran kuma amsan da suka mayar musu shine inantumu illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fatuna bi sultanin mubin. Su kuma annabawan sabida son musulunta, sabida hikimar kiransu zuwa ga musulunci, suka ce musu me? Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Shin Musa zai iya ya zama irin Fir'auna? Musa mutum ne kamar Fir'auna? Amma Musa ne ai yake cewa Fir'auna, Fir'aunan ne ai yake cewa Musa, anuminu li basharaini mislina. Shin Musa in ya maida masa da cewa eh gaskiya ni ma mutum ne kamar kai, sai kai ma ka bi saboda wawa ne kai, dolo ne, ka ce a'a ashe Musa ma ya ce fa shi ma kamar Fir'auna ne. Ka gani, to abin ba hankali ba ne, ya saba wa hankali, ya saba wa nassi, ya saba wa addini, ya saba wa ɗabi'a, ya saba wa komai. Ai in an ce dinari da azurfa da ƙarfe duk ƙarfe ne, to sunan ƙarfen ya haɗa su. Wani abin nan ne, wani daƙiƙi ne zaka je ka ce masa ai dinarin nan ƙarfe ne ka bani shi? Wani daƙiƙi? Amma ya yi inkarin cewa ƙarfen ne? Bai yi inkarin cewa ƙarfen ne ba ai. To ƙarfunan nan gaba ɗaya ɗaya ne? To Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Abinda aka sani kenan. Don haka wannan maganan ya tsaba wa hankali ne. Ai wayanda muke gansu sarakunan su ma mutane ne kamar mu ai. To me yasa su sarakuna, mu talakawa? Me yasa? Wayanda ake gansu annabawa mutane ne kamar mu din ali. To me yasa suka zama annabawa? Saboda akwai bambanci, ba za mu taba haɗuwa ba. Haɗuwa ta bashariya ba zai sanya mu mu zama ɗaya ba. In wannan haɗuwa ta bashariya zai daidaita tsakanin kasantuwar mu, zai kuma daidaita mu gurin misali, zai kuma daidaita mu gurin matsayi, ko kuma zai daidaita mu gurin kamanni ta kowane ɓangare. To ka gani, to Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi, ya ce me? Illa umamun amsalukum. Haka ne? To duk tsuntsaye da suke yawo a sama, duk dabbobin da suke yawo a ƙasa. Ka san irin dabbobi da suke yawo a ƙasa? Akwai jakuna suna yawo a ƙasa, amma ga abin da Allah ya ce, Illa umamun amsalukum, su ma al'ummomi ne irinku. Ina mun zama ɗaya kenan? A gani to wannan ba zai yi ba ai. Tunda ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. A cikin manzannin ma sai da aka zabi wa'ansu mutane aka ce su sun fi su ta kowane ɓangare. Ko ido kake gani, su ma suna da ido, kai ma kana da ido. Ka gani idonku, ganin idonku ma daban ne, zuciyanku daban ne, gashinku daban ne, magananku daban ne, tunaninku daban ne, hankalinku daban ne. To meye mutum? In ka cire hankali a cikin mutum, akwai abin da ya rage masa? In ka cire zuciya a cikin mutum, akwai abin da ya rage masa? To zuciyan nan fa har Allah yake gani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wani irin zuciya zaka kawo ka kamanci zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Zuciyar da ake ce masa alam nashrah laka sadrak. Wani irin zuciya zaka kawo, wani irin ido zaka kawo ka kamance shi da idon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Idon da ya ga Allah madaukakin sarki, idon da babu abin da bai gani ba a cikin sammai da ƙasai. Yana tafiya yana kallon matattu a cikin kabari ana azabtar da su. Yana zaune yana kallon abubuwan da za su faru nan gaba a ƙarshen duniya. Yanzu ba Ibn Taymiyyah ma yana ba da labarin Lauhul Mahfuz ba? An yi inkari. Ka taba ji wani ɗan izala da ya ce Ibn Taymiyyah ya yi ƙarya? Me yasa? Ba addinin musulunci suke yi ba, addinin wani mutane, wa'yansu mutane suke yi. In sun so mu yadda da cewa suna addinin musulunci, su yi mana hukuncin wa'annan maganganu. Yadkhulu alayya ashabi fa ara fi wujuhihim wa a'yunihim ma la azkuruha lakum. Aka tambaye shi, shin to ba za ka yi mana bayanin abin da kake gani a idanuwanmu ba? Yace in zan ba ku labarin hakan ba za ku iya zama tare da ni mako ɗaya ba. Yana ba wa sarakuna labarin nasara kafin su fito yaki, har yake rantse akan cewa haka abin aka rubuta shi a Lauhul Mahfuz, kamar na gidansu, kamar allon gidansu a ajiye a gidansu. Yake ce musu kai ma ba ma Lauhul Mahfuz ba, har zukakensu ina kallon abin da ke cikinsu. Bi umurin batina takhtassu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Kun taba jin wani ɗaya daga cikinsu da ya fito ya yi bayani wa'innan maganganu? Wani irin bokanci ne ba a jingina muku ba? Wani irin bid'anci da ba a jingina muku ba? Wani irin shirka ne ba a jingina muku ba? To wayannan shirka da bid'a da kuma bokancin gaba ɗaya sun fito a wannan babin ne? Wannan maganganun ba su shigo ciki ba? In har akwai shirkanci, akwai bid'anci, akwai bokanci da ya
Gaba, saboda a wannan gabar ne aka yi wannan tambayar akan maganganun Ibn Taymiyyah, saboda wani ɗan izala ya rubuta wa'insu abubuwa ya tura mana akan sanin ma'aikin gaibu da sauransu. To an da aka kawo mishi wannan dalilan, yana ta inkari da cewa wannan ai shi ma abu daban ne na ilimi na firasa, shi kuma gaibu abu ne na
Ne manufar mu ba. Manufar mu shine me ma'anar wa akhbarani. Shin a firasa za ka yi hasashen wani abu kuma ka zauna ka ba da labarin? Kuma labarin nan fa a zukaken mutane yake fa. Ka cire shi ka ba wa mutane labarin abin da ke cikin zukakensu kuma ya zama to hasashe? Kuma su su yadda su rubuta? Har ma Ibnu Taymiyyah, Ibnu Qayyim al-Jawziya cewa yake fa da na so akan ire-iren abubuwan nan in tara babban littafi da na tara. Wannan duk hasashe? To a matsayin me aka rubuta shi? Koyarwa ne? Ilimi ne? To hasashe, in hasashe ne, ashe wayannan mutanen su kansu za su fahimci cewa ya fi matsayin firasa abu. Kuma abin ya fi matsayin, ya fi matakin firasa, ya fi matakin masanin gaibu. To don haka, domin duk abubuwan da shi kaɗai aka bawa. Sauran mutane in sun faɗa ba firasa ba, a maida shi bokanci. Shi in ya faɗa sai a ce firasa. To sai a gaya mana, a fassara tukunna, sai a bayyana mana ina firasar take.
Ba a rubuta firasa. Na'am.
Ba ma ba a rubuta firasan ba ne, a'a, firasa Kawai a lokaci ɗaya ne baka sani ba, ya fito a bakinka ya tabbata. Abin da ake nufi da firasa fa, ba wai firasa ba ne, babu wani firasa a larabce. Kai a harshen larabci ma babu firasan da har zai sa ka san abubuwan, ka zauna a mazauninka a taro kuma ka ba da labarin firasa. Babu shi. Babu wani nau'i na firasa da ya kamanci wannan. Don haka su zo su fassara dai kawai, eh mun yadda firasan, amma a fassara. In an fassara an ji, to daga nan za mu fahimci cewa firasan ake so.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.